Allah ya ji kan Abubakar Mahmudu Gumi. 1968, lokacin da Gawan yake shugabanci, ku zo ku samu kaset ɗin a wurina, yana nan, shi da kanshi ya faɗi. Ya ce Gawan ya kira shi, ya ce malamai sun kawo ƙara cewa in hana ka wa'azi. Abubakar Gumi ya ce a'a, ai kai ko da ba musulmi ba ne, ai ka girma cikin musulmi. Gawan ga inda ya rayu can Sabon Garin Zaria ɗin nan, ka zo nan ƙarshen Lagos Street inda mai shayi yake yanzu, nan Gawan yake koyan gyaran keken hawa. Mai gidan shi kuma gidan shi yana nan directly bayan gidan iya. To annan ɗin nan Gawan yake zaune, amma asali iyayen shi da 'yan uwan shi daga Wusasa suke, amma shi kuma a nan Sabon Gari bayan gidan iya nan ne gidan su Gawan. Cikin Hausawa yake tsindim, yake kwana, yake tashi, yake yini. Shi ne Malam Abubakar Gumi ya amfani da wannan background nashi. Ko da kai ba musulmi ba ne, amma ka girma cikin musulmi, abin da nake so da kai, ka kira waɗannan malaman, sai ka kira ni, sai mu zo sai mu magana. Sai Gawan ya ga a to ai wannan mai sauƙi ne, duk ɗan boko ya yadda ai haka, a zo ai magana, kawo kawo, faɗi ina faɗi, a bada ansa. Sai Gawan ya kira su ya ce to na yi magana da shi, amma ya ce yana so a zauna da ku, ku gaya mishi menene abubuwan da yake faɗe ba daidai ba, sannan shi kuma ya kawo muku dalilai da sauransu. Sai suka ce a'a, su suna so ne kawai ya hana shi. Sai sake kira Abubakar Gumi ya ce ga abin da suka ce fa, don shi yana kallon su suna ci kwaikwayo rawanin nan, ca yake wasu masu alfarma ne, bai san yan iska ba ne kawai. Wallahi wallahi ko yana kallon su da wani kallabi aka kawai yan iska ne shi. In ya gansu sun to kobo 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 ɗin nan, zai ga kamar daga saman bakwai suke. Shi yasa yake ba su listening ears. To sai ya ce Abubakar Gumi sun ce kaza, su sunan taɗi ne. Yo, waɗanda suka yi wa Ƙala Rawi taron dangi, Ƙala Rawi ma da yake sharholiya, balle Abubakar Gumi da yake karatu saboda Allah. Ƙala Rawi fa suka yi wa taron dangi kaf, suka tafi wurin Sardauna, suka tafi wurin gwamna kaza, suka je wurin gwamna kaza akan Ƙala Rawi fa, wanda Ƙala Rawi sanda yake karatun shi na farko fa, ƙube yake kafowa a gaban goshi ya karkata ta, yayi zanzaro, ya sa shat, da haka yake zuwa tafsirin fa. Sannan in ya zo, kai dai ka ji irin sharholiyar da ta rage ma wadda yana dattijo ma, me kake tunani yana saurayi? Zai gama tafsirin ba wani lokacin ya tafi silma. To in ya zama waɗannan irin malaman sun yi wa Ƙala Rawi haka, me kake tunani mai kan gado irin Abubakar Gumi, tsohon alkali? Na haka sai suka tafi wurin Gawan, suka ce a mu so muke ka hana shi. Shi kuma ya sake kiran Malam Abubakar Gumi. Abubakar Gumi ya ce to tun da har ba za su zauna da ni ba, sai a bannin ɗora faɗi, wato sai a bannin ci gaba da faɗan abin da nake faɗi. Ka zo ka samu kaset ɗin, yana nan a wurina. In ba haka ba, kaset ɗin mun ainihin yi aikin tace shi da tantance shi, mun sanya mishi Gumi. Ka zo ka ainihin samu wannan kaset ɗin, ka je ka saurara from the horse's mouth, daga bakin shi Abubakar Gumi, shi ya faɗi da kanshi. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Wa tilkal ayyamu nudawilu bainan nas. Juya su ake, jiya tana maimaituwa ne, shekaran jiya tana maimaituwa ne. Idan kun fahimci wannan da kyau jama'a, kar ka taɓa ɗaukan zafi akan kana sallah sai kaga wani yana kaɗa yatsan shi, kai kuma baka kaɗawa. Kar ka taɓa ɗaukan zafi kana sallah sai ka ji wani yana sallama ɗaya, kai kuma kana biyu. Kar ka taɓa ɗaukan zafi kana sallah kana bayyana bismillahir rahmanir rahim sai ka ji wani baya bayyanawa. Kar ka taɓa ɗaukan zafi. Abin da ya ɗauka kenan, Allah ya sa yana da dalili, Allah ya sa kana da dalili, Allah ya sa ba son zuciya, e iya abin da ka gamsu kenan, iya abin da ya gamsu kenan, Allah ya datar da musulmi, shikenan. To amma sai ka ɗauka cewa a dole fa wane ya daina. To je ka same shi ka nuna mai da ilimi. A baka da ilimin, sai ka ce to bari ka hada da masu sarauta. Ko kun fahimta jama'a? Kun ji yadda tarihin Gawan ya faru kenan. Don haka sai zaman shi lafiya. Da tafiya ta tafiya, wannan abin da suka yi wa Abubakar Gumi, ko kun san me ya faru? Shi ya buɗe wa Gawan kunne, sai yasa aka ringa kawo mishi kasusuwa Malam Abubakar Gumi yana ji. Gawan yana jin Hausa gar.
Sai rinka saurare, sai gano bakin zaren. Me ya faru? Daga baya sai ga ainihin Gawan yana neman Abubakar Gumi ya mishi izini akan zai hana mutanen nan yin abubuwan da suke. To me kake tunani? Shi yanzu Gawan kuma har ya gamsu. Amma ku duba suwaye suka kai magana wurin Gawan. Ta iya yiwa ma kafin nan Gawan bai san da existing na Abubakar Gumi ba, domin a lokacin he was not as popular as he was a lokacin ka. A ƙarƙashin wannan, Gawan ya fara saurare, sai ya gano wannan mutum yana magana ne da ilimi. To sai kira Abubakar Gumi, yana cewa yana son Abubakar Gumi ya haskaka mai, yana so ya hana mutanen nan. Me kake tunani in su ne? A dama su abu ma da ya kai su kenan. Amma sai mala ya ce a basu su ci gaba da yi, shi zai sa mai ilimi da hankali ya gane abin da suke akai na barna. Allah ya ji kan Abubakar Mahamudu Gumi. 1968, lokacin da Gawan yake shugabanci, ku zo ku samu kaset ɗin a wurina, yana nan, shi da kanshi ya faɗi. Ya ce Gawan ya kira shi, ya ce malamai sun kawo ƙara cewa in hana ka wa'azi. Abubakar Gumi ya ce a'a, ai kai ko da ba musulmi ba ne, ai ka girma cikin musulmi. Gawan ga inda ya rayu can Sabon Garin Zaria ɗin nan, ka zo nan ƙarshen Lagos Street inda mai shayi yake yanzu, nan Gawan yake koyan gyaran keken hawa. Mai gidan shi kuma gidan shi yana nan directly bayan gidan iya. To a nan ɗin nan Gawan yake zaune, amma asali iyayen shi da 'yan uwan shi daga Wusasa suke. Amma shi kuma a nan Sabon Gari bayan gidan iya nan ne gidan su Gawan. Cikin Hausawa yake tsindim, yake kwana, yake tashi, yake yini. Shi ne Malam Abubakar Gumi ya amfani da wannan background nashi. Ko da kai ba musulmi ba ne, amma ka girma cikin musulmi, abin da nake so da kai, ka kira waɗannan malaman, sai ka kira ni, sai mu zo sai mu magana. Sai Gawan ya ga a to ai wannan mai sauƙi ne, duk ɗan boko ya yadda ai haka, a zo a yi magana, kawo kawo, faɗi ina faɗi, a bada ansa. Sai Gawan ya kira su ya ce to na yi magana da shi, amma ya ce yana so a zauna da ku, ku gaya mishi menene abubuwan da yake faɗe ba daidai ba, sannan shi kuma ya kawo muku dalilai da sauransu. Sai suka ce a su suna so ne kawai ya hana shi. Sai sake kira Abubakar Gumi ya ce ga abin da suka ce fa. Don shi yana kallon su suna ci kwaikwayo rawanin nan, ca yake wasu masu alfarma ne, bai san yan iska ba ne kawai. Wallahi wallahi ko yana kallon su da wani kallabi aka kawai yan iska ne shi. In ya gansu sun to kobo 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 ɗin nan, zai ga kamar daga saman bakwai suke. Shi yasa yake ba su listening ears. To sai ya ce Abubakar Gumi sun ce kaza, su sunan taɗi ne. Yo, waɗanda suka yi wa Ƙala Rawi taron dangi, Ƙala Rawi ma da yake sharholiya, balle Abubakar Gumi da yake karatu saboda Allah. Ƙala Rawi fa suka yi wa taron dangi kaf, suka tafi wurin Sardauna, suka tafi wurin gwamna kaza, suka je wurin gwamna kaza akan Ƙala Rawi fa, wanda Ƙala Rawi sanda yake karatun shi na farko fa kube yake kafowa a gaban goshi ya karkata ta, yayi zanzaro, ya sa shat, da haka yake zuwa tafsirin fa. Sannan in ya zo, kai dai ka ji irin sharholiyar da ta rage ma wadda yana dattijo ma, me kake tunani yana saurayi? Zai gama tafsirin fa wani lokacin ya tafi silma. To in ya zama waɗannan irin malaman sun yi wa Ƙala Rawi haka, me kake tunani mai kan gado irin Abubakar Gumi, tsohon alkali? Na haka sai suka tafi wurin Gawan, suka ce a mu so muke ka hana shi. Shi kuma ya sake kiran Malam Abubakar Gumi. Abubakar Gumi ya ce to tun da har ba za su zauna da ni ba, sai a bannin ɗora faɗi, wato sai a bannin ci gaba da faɗan abin da nake faɗi. Ka zo ka samu kaset ɗin, yana nan a wurina. In ba haka ba, kaset ɗin mun ainihin yi aikin tace shi da tantance shi, mun sanya mishi Gumi. Ka zo ka ainihin samu wannan kaset ɗin, ka je ka saurara from the horse's mouth, daga bakin shi Abubakar Gumi, shi ya faɗi da kanshi. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Wa tilkal ayyamu nudawilu bainan nas. Juya su ake, jiya tana maimaituwa ne, shekaran jiya tana maimaituwa ne.
Idan kun fahimci wannan da kyau jama'a, kar ka taɓa ɗaukar zafi akan kana sallah sai ka ga wani yana kaɗa yatsan shi, kai kuma baka kaɗawa. Kar ka taɓa ɗaukan zafi kana sallah sai ka ji wani yana sallama ɗaya, kai kuma kana biyu. Kar ka taɓa ɗaukan zafi kana sallah kana bayyana Bismillahir rahmanir rahim sai ka ji wani baya bayyanawa. Kar ka taɓa ɗaukan zafi. Abin da ya ɗauka kenan. Allah ya sa yana da dalili, Allah ya sa kana da dalili, Allah ya sa ba son zuciya. E, iya abin da ka gamsu kenan, iya abin da ya gamsu kenan. Allah ya datar da musulmi, shikenan. To amma sai ka ɗauka cewa a dole fa wane ya daina. To je ka same shi ka nuna mai da ilimi. A baka da ilimin, sai ka ce to bari ka hada da masu sarauta. Ko kun fahimta jama'a? Kun ji yadda tarihin Gawan ya faru kenan. Don haka sai zaman shi lafiya. Da tafiya ta tafiya, wannan abin da suka yi wa Abubakar Gumi, ko kun san me ya faru? Shi ya buɗe wa Gawan kunne, sai yasa aka ringa kawo mishi kasusuwa Malam Abubakar Gumi yana ji. Gawan yana jin Hausa gar, sai ringa saurare, sai gano bakin zaren. Me ya faru daga baya? Sai ga ainihin Gawan yana neman Abubakar Gumi ya mishi izini akan zai hana mutanen nan yin abubuwan da suke. To me kake tunani? Shi yanzu Gawan kuma har ya gamsu. Amma ku duba suwaye suka kai magana wurin Gawan. Ta iya yiwa ma kafin nan Gawan bai san da existing na Abubakar Gumi ba, domin a lokacin he was not as popular as he was a lokacin ka. A ƙarƙashin wannan, Gawan ya fara saurare, sai ya gano wannan mutum yana magana ne da ilimi. To sai kira Abubakar Gumi, yana cewa yana son Abubakar Gumi ya haskaka mai, yana so ya hana mutanen nan. Me kake tunani in su ne? A dama su abu ma da ya kai su kenan. Amma sai malam ya ce a basu su ci gaba da yi, shi zai sa mai ilimi da hankali ya gane abin da suke akai na barna.